أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, a barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri na Ɗan Gatan Allah. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda shine malamin da yake mana jawabi a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne muku barka da sake kasancewa tare da Masha Allah.
To barkanmu dai Malam Mustapha. Masha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Ɗan Gatan Allah shiri ne da yake mana bayani wato dangane da abin da ya shafi, wato sunan maudu'in shirin shine wato tsafta a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma a cikin sirarsa kenan. Sannan in ba a manta ba, shi wannan shiri mun fara shi ne daga jiya, kuma malam ya mana muƙaddima dangane da abin da ya shafi khulasa ta wato ita kanta aƙidar Shi'a, saboda duba da yanayin abubuwan da suke faruwa na ganin cewar ana ƙoƙarin a kafurta mu, a ce mu ba musulmai ba ne, kuma ba za a haɗa kai da mu ba. Wannan ya zama wajibi dole mu fito mu bayyana aƙidar mu, cewar aƙidar mu ga daga inda ta samu asali. Kuma mun gani malam ya mana bayani dangane da abin da shafi tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imam Ali alaihi salam da ma sauran a'imma baki ɗaya, ga matafiyarsu akan abin da suka tafi a aƙida din. Insha Allahu yau za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan zaman da ya gabata. Insha Allah, da fatan za ku biyo. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. عجل فرجه.
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna dai ƙara ainihin taya dukkan al'ummar musulmi masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam murna da waɗannan kwanaki da muke tunawa da haihuwa ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan kuma kamar yadda kuka yi wannan gabatarwa cewa hakika a wannan program muna ta ƙoƙari mu yi bayani a irin da nuna ainihin wato ainihin falala ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To amma a daidai lokacin da muke wannan bayani ɗin, su kuma wasu a wajensu suna ganin cewa kamar su a wajensu sun mana hukunci ma da cewa mu ba musulmi ba ne.
Na'am.
To kamar da muke faɗa, ba wai abu ne ya dame mu sai wai mun gamsar da su cewa a'a da Allah ku yarda ku haƙura ku karɓa mu musulmi ba ne, la, ba shi ne manufa ba.
Haka ne.
Su karɓa ko kar su karɓa, su yadda ko kar su yadda, su amince ko kar su amince.
Eh, sisi.
To Allah Tabaraka wa ta'ala, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina.
Minal muttaqina. Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓa aikin waɗanda suke jin tsoronsa ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko mu tunda mun san mun shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, kuma Allah shi yake karɓa, inna salati, haka ma Allah qul inna salati, aka gaya annabi qul, ka ce musu inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa nusuki. Na'am. Haka. Wa mamati lillahi rabbil alamin. Gaskiya ne.
Ko Allah ya gaya wa annabi to ka ce musu to ku sani sallata da duk ibadata da rayuwata da mutuwata suna wajen wa?
Eh.
Dan sallah da nake dan Allah nake.
Suna wajen Allah.
Ko ibadar da nake dan wa nake?
Dan Allah ne.
Dan Allah nake yi. Rayuwata a hannun wa take?
A wajen Allah take.
A hannun Allah take. Mutuwata a hannun wa take?
A wajen Allah take.
A hannun Allah take. Saboda haka wani bai mallaki rayuwarka ba, bai mallaki mutuwarka ba, kuma bai mallaki haƙƙin ka yadda cewa kai musulmi ba ne.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Sawa'un ya yadda kai musulmi ne, bai yadda kai musulmi ba ne. In kai ba musulmi ba ne ya ce kai musulmi ne, hakan ba zai amfane ka da komai ba.
Ƙwarai.
Idan kai musulmi ne ya ce kai ba musulmi ne ba, wanda hakan ba zai cutar da kai da komai ba. Saboda haka ba mu da buƙatar su yadda musulmi ne mu ko kar su yadda, amma muna faɗa ne cewa wajen tunatarwa ne.
Na'am.
Ko cewa yawwa, cewa muna tunatarwa mutane su gane cewa mu fa aƙidar mu ga ta nan, kuma a bisa wannan aƙidar tamu ga yadda matsayin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yake a wajenmu.
A babun fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kuma bisa yadda muka faɗi falalar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma aƙidar mu akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa aƙida ta Shi'a Imamiyya, a bisa aƙida ta Ja'fariya, a bisa aƙida ta Shi'a Ithna Ashariya, ai duk sunanta ne ko?
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
A bisa aƙida ta wannan makaranta ta mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shine cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'asumi ne.
Na'am sosai. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ma'asumi da wace ma'ana? Da ma'anar cewa shi fa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na farko baya saba wa Allah tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, duk wani abu da za a rawaito a ce gashi a nassi, a zahiri, a ƙarara, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya saba wa Allah, to wannan idan dalili ne wanda yake qat'iyyu thubut, misali da za mu kaddara aya ce aka rawaito, ko aya ce ta zo a cikin Qur'ani, wanda watakila ai aya ba mai shakku cewa wannan ayar Qur'ani ce ko ba Qur'ani ba ce, ko daidai ce ko ba daidai ce ban an ce aya, to ba wani batun cewa sanadi kuma.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Qur'ani tabbatacce ne.
Ko mai rauni ce ko ba mai rauni ba sosai.
Yawwa, ba wannan batu.
Babu wannan batu.
Me bagana kawai wajen fassara ne, kowa da irin mahangarsa da kuma irin hanyoyin da yake bi na wajen fassara wannan ita aya ɗin. Saboda haka ita wannan fassara ɗin, fassara yadda za ka fassara, to akan sassaɓa. Wancan aya ce guda ɗaya, wancan yana iya fassara ta ta fuska kaza, wancan ya iya fassara ta ta fuska kaza, amma dai ita ayan nan tana nan tabbatacciya ce ko, amma wajen fassara ana iya samun kowaɗanne bisa mahangu a fassara ta da ma'anoni daban-daban.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To mu kuma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ita wannan aya ɗin muna fassara ta ne da daidai yadda ta dace da asalin ainihin aƙida wacce ta ginu akan dalilai tabbatattu.
Na'am.
Saboda ana cewa akwai abin da ake ce masa ai az-zuhur. Shi wannan az-zuhur, a ce yanzu wannan ma'anar ayar, lafazin da ta bayar, shin nassi ne? Abin da ake cewa nas shine cewa inda za mu koma yare na Larabci ko kuma mu koma ilimin usul, sai a ce to ita wannan kalma ai ba ta da wata ma'ana sai ɗaya, ma'anar ta ƙwaya ɗaya ce.
Na'am.
To idan asalin ita wannan kalmar ma'anar ta ƙwaya ɗaya ce tilo, to ya zame?
To kaji.
Ko sai a ce ita wannan ma'ana kenan, wannan ayar da aka karanto to ba za ta ɗau wata ma'ana ba sai wannan ma'anar, sai a ce mata annas. A mustalah na usul ana ce mata annas.
Na'am.
Wani lokacin kuma za mu ga kalma cewa ai yanzu kamar magana Allahu, ko idan aka zo a ce, an aka zo aka ce alif lam mim Allahu la ilaha illahu, wannan kalma ta Allahu ba ta ɗaukar wata ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Hal ta'lamu lahu samiyya? In aka ce Allahu kawai, ana nufin Allah.
Kawai Allah ake nufi sosai.
Shi yasa ma ba a sa wa mutane suna a ce wannan a sunan ya sunan yaron nasa, ce sunansa Allahu, ba a yin haka.
Ƙwarai kuwa. Wannan sunansa Allah. Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa sosai.
Ana Wato inda aka ce Allahu Allah ake nufi, Allahu la ilaha illa huwa ɗin nan haka ake nufi. Wani lokacin kuma ma'ana zai ta zama cewa a kalma tana da ma'ana fiye da ɗaya, amma sai a duba ita wannan kalma ɗin da take da ma'anoni, amma akwai ma'anar da daga an faɗa ita ce tafi kusa, ita ce ma'anar farko da ake ba wannan abun. Ko yanzu misali kaman a ce yadullahi fawqa aydihim, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Waɗanda suke yi maka mubaya'a, ai su ne maka mubaya'a ne hannun Allah a saman hannunsu.
Na'am.
Ko a nan watakila idan ka ɗauki ma'ana ka fita daga cikin aya, ka zo ka faɗi kalmar yadu kawai, ka ce kalmar hannu kawai, sai a ce menene? Sai a ce ai a nan yadu tana nufin menene? Tana nufin hannu, alyadul al'udhul jariha, aljariha, wannan hannu da aka sani.
Irin hannu dai namu dai na mutane sosai.
Yawwa, amma idan ka koma cikin ayar, to wannan makaranta take amfani. Wasu a makarantar in suka zo sai su ce maka ai alyadu ɗin nan da ake nufi yana nufin alyadu. Gayatu sai su ce a ana nufin, sai su ce ai yana nufin hannun Allah. Wani irin ma'anar yadu? Su ce eh, hannu kamar yadda mutum yake da hannu.
To kenan Allah subhanahu wataala an mai da shi mutum kenan.
Sai su ce wal iyazu billahi, wai Allah ma yana da hannu. Ko amma sai su ce a amma dai hannun Allah yadul lakal aidi, wai hannu ne ba kamar irin hannuwanku ba, ma'ana dai yana da hannu a wajensu.
Hannun kowa ba, eh.
Ko kuma abin da muke ce a nan kuma makaranta ta Ahlul Bait sai ce a wannan kalma ta zahiri, fassararta ta zahiri, shin kalmar yadu za ta iya ɗaukar wata ma'ana banda wannan ma'anar da tafi kusa? Eh, za ta iya ɗaukar wata ma'ana. Za ta iya ɗaukar ma'anar ƙudura, ikon Allah.
Na'am.
Ko?
Ba hannu ba.
Eh, za ta iya ɗaukar maganar ƙarfi. Ko? Tana ɗaukar ma'anar kyauta misali. Misali. Sai aka ce to idan haka ne, to akwai wata ƙa'ida can musu baƙan a baya cewa Allah ba jiki ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ku Allah ba jiki ba ne, duk wasu abu na athar na jiki Allah ba zai siffanta da su ba. Saboda haka ba za ka fassara yadu a nan da mai cewa ana nufin yadullahi ɗin nan yana nufin hannu alyadul jariha ba. Dole yana da ma'anar cewa ai ƙudura Allah tana sama da su.
Na'am.
Ko wani abu makamancin haka.
Sosai.
Ko? To kaga inda makaranta take bambanta.
Ƙwarai kuwa sosai.
Saboda me? A aƙida ta makaranta Ahlul Bait tuntuni sun kore kasantuwar Allah ya zama jiki.
Ƙwarai kuwa.
Ko? Don haka a wannan aya ta tabbata yadullahi fawqa aydihim, to za a fassara ita yadu ɗin nan da menene? Ba da ma'anar gaba ba, da wata ma'ana da ta dace da zatin Allah subhanahu wataala.
Ƙudura. Na'am.
Mai tambaya shine ko ta ya za a fassara waɗannan irin waɗannan abubuwan?
Sosai.
Sai ce to makaranta ce. To a wannan fassara ɗin kai fa wancan baka isa ka zo ka ɗora mana magana ka ce a lallai wajibi sai mun ce ya hannu irin hannu ba, sai mun bi irin fassarar da wancan yayi ya ce yana nufin Allah.
Ƙwarai kuwa. Sai mun bi irin fassarar da ƙwarai kuwa sosai.
Ko wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha.
Yadullahi maghlula wa lu'inu bima qalu. Na'am. Yunfiqu kayfa yasha.
Ko Yahudu sun ce wai hannun Allah a daure yake, bi ma'ana an yanke komai, an tsara komai, dan aljanna an tsara dan aljanna ne, ko ya aikin yan wuta ba zai shiga wuta ba, dan wuta an tsara dan wuta ne, ko ya aikin aljanna ba zai shiga.
Ko da ya aikin wuta, ba zai shiga ba.
Allah ya la'anci wannan aqida ta su. Ko Allah ce ya dawo mabsuutata ne da ma'anoni da ba a mutane kowa an halicce shi zai iya zuwa yayi aiki. Idan yi aiki zai iya kaiwa ga yardar Allah ya samu rahama.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya ƙi yin aiki yana iya taɓewa ya haɗu da fushin Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ko? To ka gani, kaga wannan amsar wancan ɗan uwa da ya kira ya yi magana cewa shin Allah subhanahu wata'ala bai zaɓar wa annabi sahabbai ba?
Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sosai.
Amma Allah ya zaɓar wa annabi sahabbai da wace ma'ana?
Idan da ma'anar cewa a'a, ai sukutum duk wanda ya yi zamani da annabi, ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ga annabi, ai haka ake suke kawo ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
To yanzu shi wannan ma'ana Allah ya zaɓe shi da ma'anar duk abin da ya ga dama ya yi, ba dokar Allah a kansa, sai mu ce ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ba hatta manzo sallallahu alaihi wa sallama Allah bai masa haka ba, bai ce ka je ka aikata abin da yauwa ko ka gani yauwa.
Alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai, akwai ayoyin da kuka faɗa jiya ma akramakallah sosai akan abun sosai. Allah yana gargaɗan manzo.
Shi isa sai a ce nan ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan manzo ka ji tsoron Allah, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah.
Ku ji tsoron Allah sosai.
Duk wannan doka, umarni da hani da cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Mm. Harrama Allah illa bil haqq. Mm.
Can wani wurin wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azim.
Ta'amina fajaza'uhu khalidan fiha. Mm. Wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Duk waɗannan abubuwan da ake faɗa kafin hukuncin nan ya zo kanmu mu da muka zo yan baya, ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'ina ba, ba shekara sama da 1000 bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kafin waɗannan ayoyi su yi aiki akan mu, akan wa suka yi aiki?
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Akan sahabbai ta yi aiki.
Ƙwarai kuwa.
Cewa ku ji tsoron Allah, cewa duk wanda ya kashe mumini bisa ganganci to Allah zai sa shi a wuta.
Mm. Mm. Mm.
Da suwa ake tun farko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Suwaye kafin ta zo kanmu, kan suwa take?
Sosai kansu take.
Haka ne ko?
Tunda a gabansu ake saukar da ayoyi.
Ma'ana yawa a gabansu aka saukar da ayoyin cewa wannan umarni da hani da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala a kansu ne.
Mm. Mm. Mm.
Ko aka ce kada a yi sata, ko matan da suka zo za su yi mubaya'a ga manzon Allah, aka ce aka gaya musu ƙa'idoji, ko ba haka ba?
Mm. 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 Mm.
Aka faɗi cewa kada su yi sata, kada su yi zina, kada su yi kaza, kada su yi kada, ka gani?
Mm. Kada su ci dukiyar marayu sosai.
Ko dokokin nan gaba ɗaya na Alƙur'ani, idan da ma'anar cewa yanzu waɗannan sun yi imani shi kenan saboda Allah ya zaɓe su su yi abin da suke so ne, to ba haka ba ne.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ƙur'ani baya taimakonsa, kuma hadisai ba sa taimakonsa.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Inda ma'anar cewa a'a, wanda ya zo ya yi imani da Allah da manzon Allah, ya yi aiki nagari har ya koma ga Allah, da wannan ma'anar cewa Allah ya yarda da shi, to sai mu ce eh, ahlan wa sahlan, mu ma haka muka ɗauka, ko ba haka ba?
Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Shi isa za ka ji waccan ayar da suke fassara cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Mm. Mhm. Lahul huda. Mm. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Mm.
Anan Ibnu Taymiyya yake cewa ai a nan wannan yana nuna wa yattabi ghayra sabilil mu'minina.
Na'am. Mhm.
Barin faɗa daga farko. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi kaji tun farko ko saba wa manzo din, sai ya zama wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi wani tafarkin mu'minai.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm. Na'am.
Sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi inda ya juya, ko kuma abin da ya je ya jibinta to za mu juyar da shi ga kan wannan abin.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa nuslihi jahannama, sai mu sanya mu isar da shi cikin mu sanya shi a cikin jahannama.
Na'am.
Wa sa'at masira, kaga makoma ya ta munana ko?
Mhm. Ta munana. Mm. Ma'ana mummunan makoma ta tabbata a gare su.
Sai ya istinbadi ana, kaga fassara ce ta zo nan.
Ƙwarai kuwa.
Sai istinbadi ana ya ce to tunda aka ce nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi inda ya juya, to ma'ana wai sabilul mu'minina shine sabilus sahabati, hanyar sahabbai ita ce.
Mhm. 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 Mhm.
Da haka duk wanda ya bar hanyar sahabbai to Allah zai juyar da shi ya kai shi wata jahannama.
Kuma wannan fassarar, wannan istinbaɗin da ƙoƙarinsa ne yayi.
Yawwa, kaga wannan ƙoƙarin sa ne, sai mu ce ahlan wa sahlan a matsayinka na malami, kai ma binciken ka kai, ƙoƙarin ka kai, istinbadin ka kai, amma haka manzo Allah ya fassara, wasu malaman haka suka fassara.
Eh, sosai. Sosai. Mm. Sosai, sosai kuwa. Mhm. To kaji. Mm.
Ko sai suka ce ai Allah da ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wannan manzo, tun farko ka'idar farko annabi shine ma'auni.
Mm. Na'am.
In kwa mutum ya saba wa manzon Allah to yattabi ghaira sabilil mu'minina ne, zai bi tafarkin da ba na mu'minai ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko saboda me?
Mm.
Ba yadda za ka saba wa manzon Allah sai ya zama inda kai kuma kai mumini ne.
Mhm. Ina.
Da suwa ake tun farko?
Mm.
Suwa suka fara jin maganar?
Ƙwarai kuwa.
Makadara mu ce waɗanda suke tare da manzon Allah lokacin manzon Allah, sahabbai su ne tun farko suka an ce to fa in kuka saba wa manzon Allah to kun bi tafarkin da na ba wanda ba na mu'mine ba.
Sosai. Mm. Mm. Mm.
Ashe da mu da sahabbai gaba ɗaya da kowa da kowa ana gaya mana saba wa manzan Allah barin tafarkin mumine ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Don haka bin manzan Allah shine menene bin tafarkin mumine. Don haka tun da lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har zuwa Allah ya naɗe duniya, bin tafarkin gaskiya shine kada ka saba wa manzan Allah.
Haka ne. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida.
Gaskiya ne. Mm. Faqad dalla dalalan ba'idan. Ba'ida. Mm.
Wa man wani gurin kuma yake cewa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha.
Mhm. Nara jahannam khalidan fiha. Mm. Sosai.
Ko ai gurare ne daban-daban.
Mm.
Duk wanda ya saba Allah da manzo ita ce ka'ida.
Na'am. Na'am.
Wani gurin Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Mhm. La yu'minuna. Mm. Mm. Na'am. Fi anfusihim wa yusallimu taslima.
Aka ce wallahi fala sam wa rabbika, Allah ya rantsuwa da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mhm. Na'am, rantsuwa ce. Mm. Allahu akbar.
Allah ya rantse da kansa.
Allahu akbar.
Kafin ya faɗi magana ya ce la yu'minuna, ba wani wanda zai zama ya yi imani da na gabanka da wanda za su zo har abada, hatta yuhakkimuka, har sai sun sa kai ne mai hukunci, kuma in kai hukuncin nan su karɓa.
Mm. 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 La ilaha illallah.
Duk wani abu da ya sa faru tsakanin su annabi zai yi hukunci, kuma in yayi hukuncin ba kawai yayi hukuncin sa ba, sai sun karɓa.
Mm. Na'am.
Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan bayan yayi hukuncin in ka tafi annabin bai ma sani ba, sai a zuciyarka kana ta jin damuwa, annabi me yasa ya hukunta, a ranka kana jin babu daɗi saboda annabi bai ma hukunci yadda kake so ba.
Mm. Mm. Ma'ana mutum yana ta ƙurni, yana ta ƙuƙuni. Mm. Na'am.
Sai Allah ya ce to ba kai imani ba.
La ilaha illallah.
Kai wa yusallimu taslima, ba kawai za ka miƙa wuya ne ka bi hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
To haka fa manzan Allah ne yake. To da shi manzan Allah ya ma'asumi ne, hukuncin nan da ya hukuncin Allah ne.
Mm. Mm. Na'am.
Wa ma ramaita idh ramaita ne shi, idan yayi hukunci Allah ne yayi, idan ya faɗa Allah ne ya faɗa, idan ya zartar Allah ne ya zartar, abin da ya ce umarnin Allah ne.
Mm. Yayi. Allahu akbar. Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Idan ka saba masa ka saba wa Allah, idan ka bi shi ka bi Allah.
Ka saɓa wa Allah. Mm.
Saboda haka manzon Allah daidai yake, tun daga wannan alƙur'anin, wannan ƙur'anin dastur ne na rayuwa.
La ilaha illallah. Mm.
Wal kullin ja'alna minkum shir'atan, komai Allah ya ce mun sa muku shari'a da kuma yadda za a gudanar da shari'ar.
Wa minhaja. Mm. Na'am.
Ko?
Mm.
Saboda haka tunda manzon Allah haka yake, wannan yake nuna maka cewa idan akwai wata karkacewa, la samaha Allah wal iyadu billah, a ce ta bujuro daga manzon Allah, wannan yake nuna duk wanda ya bi manzon Allah zai iya bin sa akan wannan karkacewar.
Mm. Mm. Na'am.
In ka ce wal iyadu billah akwai wata karkacewa, kaucewa ta zo daga manzon Allah, wannan yake nuna akwai wasu mutane kenan da za su iya dawo da shi ta farki, wal iyadu billahi.
Mm. La ilaha illallah.
To shi isa mu a makarantar mu a'a sam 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 ba haka yake ba.
Mm. Mm.
Manzon Allah ba ranar da zai faɗi ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Manzon Allah babu ranar da ya aikata ba daidai ba.
Mm.
Manzon Allah babu ranar da ya taɓa tunanin ya aikata ba daidai ba.
Ko zagi ko wani abu ko ma menene.
Ko don haka duk wani wannan ta zama ka'ida kulliya, duk wani abu da ka ji an rawaito aka ce manzon Allah ya faɗi kaza sai wani ya gyara masa, kowace irin ruwaya ce, tawa'un a littafin shi a ce ko a littafin sunna, wannan ruwayar ka ɗauke ta ka wulwula ta kai kulikulin kubura da ita kama ka ta da bango.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. A buga ta a jikin garu. Na'am. Wannan shine ƙa'ida.
Ko ba ko ita ce ka'ida.
Sosai.
Wannan ya sauƙaƙe mana in muka zo muka ci karo wannan ruwaya ta ce ai annabi ya kaza, aka jingina wa ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata siffa wacce bata dace ba, ai Qur'ani, ayoyin Qur'ani muka kawo.
Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko waccan aƙidar da muke gaya maka cewa ai makaranta ta Ahlul Bait ta ginu a kanta, ai ba da ka aka kirkire ta ba, ba ra'ayi ba ne kawai aka kirkire ta, a aƙida ce da ta ɗoru akan Alƙur'ani.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai sosai sosai. Sosai sosai.
Saboda haka wannan kada ka ce min ai Bukhari, sai in ce maka shi wa ya aiko shi, shi kuma shi asuwa ko ba, ko ka ce min Muslim sai in ce ma shi, kai ka ce min Kulaini in ce asuwa, haka ne, ko ka ce min Sheikh Saduq in ce maka asuwa.
Ƙwarai kuwa, ina ruwa, ba ruwan mu da shi sosai. Mm. Ƙwarai kuwa sosai sosai.
Saboda menene?
Sosai. Mm.
Saboda idan ana maganar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da irin yadda Allah ya yi mana ta'arifinsa, da irin yadda Imam Ali alaihi salatu wassalam ya mana ta'arifinsa, da yadda shi kansa ma'aiki ya bayyana kansa da sirarsa ingantacciya, to jalla sha'anuhu, lamarinsa ya girmama a dangana wasu abubuwa a cikin sha'ani na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. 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 Allahu akbar. Mm. Wani. Mm. Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka ina ganin mu dan samu dan madakata ko sai mu dakata shi.
Mm. Eh, za mu ɗan je hutu sosai. Eh, za mu je hutu insha Allah. To madalla, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu, inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo Za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, a mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani dangane da abin da ya shafi wato aƙidunmu na Shi'a. Kuma akan hanyar da muke tafiya kenan, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da su ma a'immatu Ahlul Bait alaihim salam ita suke bi. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu ɗora. Na Malam Ibrahim.
To Malam Mustapha Gwani, Kaga abin da muke ta faɗa shine cewa mu aqidan mu ga ta yadda take akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na akram kallah. Sosai.
To akwai mun yi magana ma a wancan wannan littafi, ana iya nuna mana a littafi muka ce akwai littafi na aƙidun Shi'a wanda idan kana so ka san aƙidun sai ka je ka karanta, abin da baka gane ba sai ka koma gurin su dai malaman Shi'a, sai ka ce kun ce kaza a guri kaza, me kuke nufi?
Sannan littafi ne kuma ba mai wahala ba, intanet ma za ka iya samun shi.
Yawa, a intanet za ka iya samun sa. Saboda haka wannan littafi a nuna mana ga bangonsa, a Ka'idul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi kulasa ta ainihin wato aƙida ta Shi'a Imamiyya.
Akwai Malam ya riga ba zai iya nuna ba, ya riga ya ɗauki littafin, ba zai abin
To a babu laifi, mun nuna bangonsa a shirin da ya gabata, mun fara karanto wasu gurare, amma akwai guri da muka zo kansa cewa inda muke karanta cewa aqidatuna a finnubuwa.
Haka ne, sosai.
Bayan mun yi nan, akwai guri da muka je akan ainihin cewa aqidatuna fil anbiya'i wa kutubihim, cewa mun yi imani baya ga imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na farko mun faɗa muka ce mun imani la ilaha illallah, Annabi Muhammad la ilaha illallah, sai muka mu kuma mun yi imani Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mun yi imani da dukkan annabawa da manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, sannan kuma mun yi imani da littattafansu.
Haka ne.
Ko la nufarriqu baina ahadin minhum, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ko Saboda haka waɗannan annabawa gaba ɗayansu ƙaryata su ko yin ƙin yin imani da su, ko to ƙin yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Na'am.
Idan ka yadda ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba kai imani Annabi Isa manzan Allah bane, ko ba kai imani Annabi Musa manzan Allah bane, to ka kafirta.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko? Sannan kuma littattafan da Allah ya saukar musu cewa akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabur, ko waɗanda suka tabbata mun yi imani da cewa littattafan Allah ne. Amma an kai mas'alar cewa yanzu littattafan da yake hannunsu wannan mun sai mu ce maka a waɗannan kuma littattafai ya tabbata gare mu cewa kamar yadda yake faɗa, wa kadhalika yajibu al-imanu bi kutubihim wa ma nuzzila alaihim.
Na'am.
Kuma ya wajaba bayan ka yi imani da manzanni, to kuma a aƙida ta Shi'a Imamiyya dole kuma sai ka yi imani da cewa da littattafan da aka sassaukar wa waɗannan annaba da manzanni. Sai ce amma wa amma tauratu wal injilul mawjudan al'ana bayna aidin nas. Amma kaga at-taura da Injila waɗanda yanzu suke hannun mutane, faqad thabata annahuma muharrafan. Ya tabbata cewa an canza su.
Na'am,
ko ba haka an yi taharifin su, an canza su. Saboda haka amma unzila bi sababi ma hadatha fihi ma min at-taghyir wa at-tabdil. Ta tabbata waɗancan littattafai Allah ne ya saukar da su, amma waɗancan littattafai ba a kare su ba kamar yadda aka kare Alƙur'ani.
Na'am.
Ko su waɗancan an canza su, an rage, an yi ƙari a cikinsu bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da dai abubuwan da suka faru a cikin abin da ya shafi tarihin wannan zamanoni na tafiyan da aka ringa yi ko?
Na'am, haka ne.
To sannan haka nan idan ka tafi kaga bayan wannan da muka yi magana, to sai mu zo kan ɓangaren abin da ya shafi kuma mun yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam shi ma. To anan akwai abin da za mu zo kansa kuma akan Alƙur'ani.
Allahu akbar. Na'am.
Ko Alƙur'ani,
Dastur na
Alƙur'ani cewa shi yanzu Me aƙidar Shi'a Imamiyya dangane da Alƙur'ani?
Na'am.
Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku zo ku gani.
Gaskiya ne.
Ko barin koma bangon littafin inda ne magana. Kaga wannan littafin na ce a Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar Aqaidul Imamiyyah, littafi ne na Shi'a, su 'yan Shi'an su suka rubuta, malami daga cikin malamai na Imamiyya shi ya rubuta littafin.
Haka.
Ko to a ciki yana magana a cikin wannan ainihin gurin da muka zo, a bari in nuna shafin don ya zama shafin an gan shi, shafi na 47.
Haka ne.
Gashi nan ko? To a ciki yana magana ya ce aqidatuna fil Qur'an, aƙidar mu dangane da Alƙur'ani.
Na'am.
Ya ku waɗanda kuke cewa Shi'a suna da ƙur'anin su, ya ku waɗanda kuke cewa wai Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba, ya ku waɗanda kuke yaɗa waɗannan maganganun bisa san ranku, to ku ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
To ku ji tsoron Allah cewa Allah zai tuhume ku a ranar alkiyama kuma zai muku hukunci da abin da kuka aikata. Al'umman manzan Allah, ku gani, ya ce aqidatuna fil Qur'anil Karim, aqidar mu a cikin Alqur'ani mai girma, dangane da Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Ya ce mu 'yan Shi'a Imamiya na ataqidu, mun yi imani, annal Qur'ana, cewa wannan Alqur'ani huwa al-wahyul ilahi al-munazzal min Allah ta'ala ala lisani nabiyhi al-akram.
Na'am.
Cewa wannan Alƙur'ani shine wannan wahayin Allah ɗin wanda ya saukar ga wanda aka saukar da shi daga Allah a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Allah ya saukarwa da manzan Allah. Fihi tibyanun li kulli shay, a cikinsa akwai bayanin komai kamar yadda Allah ya faɗa da kansa Alƙur'anin.
Allahu akbar. Na'am.
Wa huwa mu'jizatuhu al-khalidatu, Alƙur'ani shine mu'jizar manzan Allah dawwamammiya, allati a'jazatil bashara, wacce ta gajiya da mutum, an mujaratiha fil balaga, ta yi kama da ita wajen balaga, wal fasahati da fasaha, wa fima hawa min haqa'iqa wa ma'arif aliyatin, aw na'am wa ma'arif aliyatin, da kuma irin wato wasu haƙa'iq, wasu abubuwa da kuma ilimin da Alƙur'ani ya ƙunsa maɗaukaka, babu wani wanda ya isa ya zo da wannan.
Na'am. Na'am.
Aka ce la ya'tarihi tabdilu, shi Alƙur'ani babu yadda za a yi canzawa ta riski Alƙur'ani, ta zo wa Alƙur'ani, ta bijiro Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Wata ghayru, babu yadda za a yi jirkita. Suna wani lokacin akan bambanta a ce me at tabdilu, cewa a ɗauki abu ɗungurungum a kawo wani, ba za a iya wa Alƙur'ani ba.
Na'am. Canzawa kenan.
Yawa, tabdil, wato ba zai yi a ɗauke Alƙur'ani a kawo wani ba.
Tabdil. To kaga a nan akramakallah kamar yadda ake cewa muna da wani Ƙur'ani, wani abu sosai.
Ko yawa yawa, shine ai tahaddi muka yi musu, ai ƙalubale ne, ƙalubale ne muka gaya musu, muka ce idan wani malami ya sa ka a gaba ya ce maka yan Shi'a suna da Alƙur'ani, suka ce masa malam ka ji tsoron Allah, yan Shi'an nan ga abin da suke faɗa fa.
Eh. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ko shine aka ce at-tabdil wani lokacin yana da ma'anar a ɗauke abu ɗungurungum, a ɗauke shi a kawo wani, ko kuma a ce wata aya ɗungurungum an ɗauke ta an canza ta an kawo wata, ko kuma a ce a'a ga wani juzi'i ko wani abu an ɗauke shi, ko wata sura ɗungurungum an ɗauke ta.
Na'am. Na'am.
Aka ce la ya'tarihi tabdilu. Kuma aka ce wa taghyir, wani lokacin ai taghyir suka ce ai jirkitawa, wasu suka bambance bi ma'ana cewa ba zai yiwu ka kai taqdim da ta'khir ba.
Haka. Na'am.
Ayoyin suna nan, amma ka mai da wata kalma gaba, ka dawo da wata baya, kamar yadda Allah ya faɗa a kan waɗancan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, masu ahlul kitabi yanda suke canza littafin Allah, su canza kalma daga mahallinta.
Allahu akbar. Ka dawo da wata baya, eh.
Wannan taghyir ba zai yi wa ayi alqur'ani haka ba.
Na'am.
Alqur'ani Allah ya tsarkake shi, ba za a yi haka ba. Kai wata harif, waɗannan ayyukan da tabdil da ake ce musu tahrif, to ba zai yi wa a yi canza alqur'ani ba, ko a canza wata aya, ko a canza wata kalma, kai ko a canza wata sura, alƙur'ani ba zai yiwu a yi masa ba.
Na'am.
Aƙidar su waye wannan? Aƙidar Shi'a Imamiyya kenan.
Allahu akbar.
Ka gani wa hadha, to tana iya wani ya zo ya ce ah to wani alƙur'ani kuke nufi? Sai ai na ji wani yana cewa in dan Shi'a ya zo ya ce maka sun yarda da alƙur'ani, ka ce masa wani alƙur'ani kake nufi? To ga amsa yake cewa wa hadha alladhi bayna aydina natluhu huwa nafsul qur'an al-munazzal ala nabi.
Allahu akbar.
Wannan ƙur'anin da yake a hannunmu, yake hannun kowa da kowa a duniyan nan, to shine wannan dai alƙur'anin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa manidda'a fihi ghaira zalik, duk wanda yayi da'awar wani abu a cikin alƙur'ani bayan wannan, to fa huwa mukhtariqun ko aw mughalitun aw mushtabihun. To wannan ƙage ko ya samu cakuɗa ne, ko ya samu ɗimuwa ne, ko ba wato abin da yake ba daidai ba ne.
Eh.
Wa kulluhum ala ghairi huda, duk wanda ya haka ko yayi da'awar wani abu a cikin Qur'ani, yayi da'awar za a iya canza alqur'ani ko a jirkita alqur'ani, to wannan ba shiryayye ba ne. Alqur'ani nan fa innahu kalamullah, zancen Allah ne, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi.
Wala min khalfi.
Wannan alqur'anin da barna menene? Tabdil, taghyir, tahrif, ko ba za su bujuro alqur'ani ba, ba sa zakkewa alqur'ani ta gabansa ko ta bayansa.
Ƙwarai kuwa sosai sosai.
Ba za a iya rage wata aya alqur'ani ba, ko a rage wata sura, ko a ƙara, ba za a iya yin haka ba.
Sosai sosai kuwa.
Ka gani? Sannan shi wannan alƙur'anin ya ce wa min dala'il i'jazihi annahu kullama taqaddama az-zamanu wa taqaddamat al-ulum wal fununu fa huwa baqin ala tarawatihi wa halawatihi wa ala sumuwi maqasidihi wa afkarihi. Duk lokacin da aka samu ci gaba na zamani, aka ƙara gano wasu abubuwa, to sai kaga cewa wannan technology yana ƙara nuna cewa fa alƙur'ani har yanzu bai tsufa ba.
Na'am.
Aka ce wannan lahaman ɗariyan, nama wanda yake sabo, misali a yanka dabba yanzu a fito da na a feɗe ta a ɗauko naman, kaga ai yanzu yana nan a sabansa, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Sabon nama.
Ba wani bashi bashi da ya ba wani. To alƙur'ani kullum yana nan a sabansa.
Sosai.
Ko idan zamani ya ci gaba aka gano wasu abubuwa, aka gano wasu ilimin, sai ga alƙur'ani ya ƙara zama sabo.
Na'am.
Wani abu da ƙur'ani ya yi ishara a kansa shekara 1400 ko da 47 da ta wuce, ko bayan hijira, sai kaga cewa a yanzu alƙur'ani ashe tuntuni ya nuni akan wannan abin, sai yanzu ilimin zamani ya gano muhimmancin wannan abin.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Daga kan abin da ya shafi aƙidar, kan abin da ya shafi hukunce-hukunce, haka alƙur'ani yake. Ka gani ko? To saboda haka wannan kaga aƙida ce ta suwa.
Ta makarantar Ahlul Bait.
Kaga yanzu mun faɗa aƙida ta imamiyya, shi'a imamiyya akan abin da ya shafi alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk wani wanda ya gaya maka cewa wai ɗan shi'a ba su yarda da alƙur'ani ba, to ka mayar masa da kayansa.
Cewa suke wai Ƙur'anin Imam Ali ne ya rubuta shi, yana wajensa, da haka ya bibiyo ta hannayen imamai, yanzu yana hannun Sahibul Asr Imam Mahdi.
Yawwa. To kaga ai yanzu mun gaya mutane ko mu gashi mun faɗa da bakinmu ko, kaga ta wannan janibin tana yiwa ka ce a to ai shikenan ku ɗan shi'a ai kun ce
Taƙiyya ce, ma'ana suna taƙiyya waye da waye.
kun ce wannan haƙiƙa muka faɗa, ko ba haka bane?
Ƙwarai kuwa ai.
Yawwa, wannan ba mahallin ita wannan taƙiyar bace, ba mahallin ta bace.
Ƙwarai sosai.
Yawwa, sannan a cikin shafi na 54 akwai inda yake magana, tana yiwa ka ce a ai to ai ko ai shi'a kun ce wai akwai wasu imamanku ko su kuke yadda da su, ba ku yadda da sahabbai ba, sai mu ce maka a'a, ba haka bane.
Eh.
Mu abin da muke cewa shine Allah subhanahu wata'ala da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba taruwa aka yi al'umma ta tare ta ce kai kun ga wannan ɗan gidan Abdullahi ɗin nan mutumin kirki ne, ya kamata mu je mu yi gangami a gaya wa Allah a ba da shawara cewa ya zaɓa mana shi ya zama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Bilhassil ma da ya zama annabin da ya zo ba su yadda ba. Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa sosai.
Ba zaɓarsa aka yi ba, ba Allah bai shawarci kowa ba.
Ƙwarai kuwa.
A'lamu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Risalatahu.
Ko Allah shi ne ya san ina zai sanya manzancinsa. Ba a ba wa Allah shawara akan cewa to ya Allah mun ga wane ya cancanta a ba ko waɗancan da suka taru suka ce a za a ij'al lana Nuqatil fi sabilillah, suka ce a sa masa sarki su yaƙi saboda Allah.
Ya cancanta da a yi masa kaza. Mm.
Da Allah ya tashi zai sa musu menene? Zuwa ya zaɓi wanda ya ga dama.
Ƙwarai kuwa.
Inna Allah wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Sai aka sa su asalin suna son a samu sarkin, amma da Allah ya tashi sa sarkin me yace? Sai ya ce ya sa muku Talut. Sai da suka tashi ba da amsa me suka ce? Suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Su ba su yadda ba, ba su yadda Talut su a gurin su wajen manzon Allah masu ko wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai su suna ganin su ya kamata su zaɓi wanda zai zama annabin, ko wata falalar Allah wanda za ta sauka a kansa su zaɓa. Ko sai suka ce ai laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin azimin, da an saukarwa wani mutum mai girma daga alƙaryatan nan guda biyu.
Sosai sosai.
Allah sai ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbika?
Yace nahnu qasamna bainahum Ma'ishatan fil hayatid
Allahu akbar. Allah ya ce wai Allah bai sanya wani a cikin ku da zai zama wai shi zai raba rahamar Allah ba.
La ilaha illallah.
In Allah ya ba wancan kuɗi ba yadda za ka yi da shi. In Allah ya ba wancan karatun ba yadda za ka yi da shi. In Allah ya zaɓi wancan ya zama kaza ba yadda za ka yi da shi.
Sosai.
Ko Sai Allah yake cewa shi ke rabawa.
sosai.
Ko to saboda haka aqida ta shi a imamiya Allah subhanahu wa ta'ala shi yake zaɓar annabi. Haka ma imami bayan annabi a aqida ta shi a imamiya Allah ke zaɓarsa ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqida ce ko tana yiwa ka ce haka kai kuma aqidar ka zaɓin ba na Allah bane, na wasu mutane ne. In ka tambaye mutum sai ya ce ma shin Allah ya zaɓa wa annabi sahabbai ko kuwa? Amma in ka ce shin Allah ya zaɓa wa annabi khalifa kuma zai ce a annabi bai baka bai naɗa khalifa.
Eh, bai naɗa khalifanci haka ya tafi yabo mutane suka ka.
To sai ka rasa ta yadda zaka bullo wani lokacin in aka yi ma. To ka ji anan yake cewa na a cikin alfasulu thalithu na wannan littafi ya ce al-imama, me aqida ku akan imama? Ya ce na ataqidu anna al-imamata aslun min usulid dini la yatimmu al-imanu illa bil i'tiqadi biha. To amma a aqidar mu mun yi imani cewa imamanci wani tushe ne daga tushen addini, kuma imani baya cika sai kai imani da ita a cikin makarantar mu kenan. Ma'ana in kana so ka zama dan shi'a imamiyya to sai ka yi itikadi da cewa imamanci asali ne, rukuni ne.
Gaskiya ne.
In ba kai ba ka son ka zama cikin makarantar to shikenan kana nan a matsayinka na musulmi, amma ba ka cikin wannan makaranta. Shine abin da muke so mu ce. Ko wala yajuzu fiha taqlidul aba'i wal ahli wal murabbina mahama azumu wa kaburu ko wa Kabiru. Ko cewa bai halatta a yi taƙalili da iyaye da ahali da wasu tarbiyya da wasu komai girman mutum, komai irin azamarsa ba za a yi taƙalili da shi akan wannan ba. Za a ga cewa akwai imamai da Allah ya sa a bi su. In kai ka ce kai ba ra'ayinka ba ne, mu ce to kai ra'ayinka, mu kuma mina Ko sai ya ce bal yajibu an-nazaru fiha kama yajibu an-nazaru fi at-tauhid wan nubuwa.
mu mina mu ba.
Ita ma idrak aqli, sai an kafa dalilan hankali. Za a zo duk wanda ya ce ma ga wanda yake shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a zo a tattauna mas'ala a hankali, sai a gani, sai a fitar, ko ba haka bane?
sai a fitar da hukunci,
Ɗaya kenan. Sannan kuma yake cewa kamar yadda muka yi imani cewa annabta luɗufi ne, jiya mun yi ishara cewa tunda Allah yana so a kai ga shari'a, kuma Allah bai kaddara kowa ya zama jakadansa ba, to ya samar da jakadu su ne annabawa. Waɗannan luɗufi na Allah haka ya yi iktiza'i, haka shi ma imami. Tunda imam manzon Allah ɗinnan shari'ar nan da ya zo da ita, har yanzu mutane suna da buƙata a ci gaba da yin bayani bisa caccanzawar zamani, to a luɗufin Allah ne zai sanya imami. Kuma wannan muhimmancin sa annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai gafala ba a kansa bai yi bayani ba. Ka gani? To a nan kuma na'am. Wa ala hadha, to anan kaji anan wata abin da zan kara, to a nuna mana nan a cikin shafi na 55 yake cewa wa ala hadha, baya ga wani tsallake abin nan ne bayani da baki, ya ce wa ala hadha Fal imamatu istimrarun lin nubuwa. Shi imamancin nan ci gaba ne na saƙon annabta.
Allahu akbar.
والدليل الذي يوجب إرسال الرسل وبعث الأنبياء يوجب إرسال الرسل وبعث الأنبياء هو نفسه يوجب أيضا نصب الإمام بعد الرسول. Wannan dalilin da za mu ce ya sa ta hanyar za mu ce a hankali yana nuna cewa sai Allah ya sanya annabi saboda lutufinsa, to wannan da wannan dalilin muke cewa shi ma Allah subhanahu wata'ala zai sanya imami.
Na'am. Mm. Mm. Haka.
Saboda haka a gurinmu imami menene?
Mm.
Imami yana menene? A gurinmu imami khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yana zartar da hukuncin da Allah ya sauka wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kuma ba mu itikadi ba wanda yake da itikadi da cewa wai wani annabi ko Allah ne ko shi kaza ne ko ya fi manzo Allah ko la la la, hasha lillah.
Mm. Gaskiya ne.
Waɗannan duk muna da ragowar lokaci yawa.
Eh, akwai ragowar lokaci. Mm.
To akwai wata ishara da nake so na yi ta a nan gurin.
Mm. Na'am. Mm.
Ina gani yana da kyau na yi ta.
Na'am.
Na
Muna dai da kusan minti 5 zan ce kafin mu sake komawa hutu.
ta to babu laifi.
Mm.
Na'am, na'am.
Lallai kam sosai. Mm.
To ala ayi halin ka gani, saboda haka wannan abin ka gani, wannan abin da muka faɗa aƙida ce ta Shi'a imamiya akan abin da ya shafi wato imami, cewa sai ya ci gaba da cewa don haka na falidha naqulu, don haka muna cewa falidhalika naqulu innal imamata la takunu illa bin nass min Allah ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Shi imamanci tunda Allah ke zaɓen imami, to dole ne sai daga nassi daga Allah subhanahu wa ta'ala, ala lisanin nabi, daga bakin annabin, harshen annabin, aw lisanil imami alladhi qablahu, ko misali annabi ya gaya wa Ali kai ne imami bayansa.
Na'am. Haka. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Mhm. Mm.
To ko da ba mu da wata hadisi ko ɗaya da ya ce Hassan shine imami bayan Imam Ali, to in Hassan, idan Imam Ali ya zo ya ce mana to baya na imami shine wa, shine Hassan, za mu karɓa.
Mm. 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 Mm.
Hakanan ko da ba mu da wani nassi da ya ce bayan Hassan Husaini ne imami, in Hassan ɗin ya zo ya ce Husaini shine imami a bayana, za mu karɓa.
Mm. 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 Za mu kama. Mm.
Hakanan ko da ba nassi wanda ya ce Ali Zainul Abidin shine imami bayan Imam Husaini, to idan Imam Husaini ya ce imami bayana shine Imam Ali Zainul Abidin, to za a karɓa.
Mm.
Saboda me?
Mm.
In tun farko tushen ya tabbata cewa manzan Allah ya sa manzan Allah ya gaya wa Ali, Ali shi kuma ya gaya wanda zai zo bayansa, shi ma wanda zai zo bayansa ya gaya masa, shi ma ya gaya wanda zai zo bayansa har zuwa ƙarshen imamai.
Haka. Mm. Ya faɗa na gabansa. Mm.
Ka gani ko?
Mm.
To sai ya ce a aƙidar mu menene ko? Walaysat hiya bil ikhtiyari wal intiqabi minan nas.
Mm. Na'am.
Shi imamancin nan ba zaɓi ba ne na mutane.
Mm.
Falaisa lahum idza sha'u an yansibu ahadan nasabuhu.
Mm.
Ba abin ba a hannun mutane yake ba in suka ga dama su naɗa wanda suka ga dama.
Mm.
Wa idza sha'u an yu'ayyinu imaman lahum ayyanu, ba a hannun mutane suke in suka ga dama su ce su ayyana su ce ga wanda zai zama shugaban mu, zai zama imami ba.
Mm. Mm.
Ko wannan ba a hannun wani yake ba.
Mm.
Wa mata sha'u an yatruku ta'ayinahu tarakuhu li yusbiha lahum albaqa'u bila imami. Ta yanda duk sanda suka ga dama su nada imami, duk sanda suka ga dama su cire, abin ba a hannun mutane yake ba.
Na'am. Sosai. Ƙwarai kuwa.
Ko saboda haka wannan al'amari na imami al'amari ne wanda yake a hannun Allah subhanahu wata'ala, shi ne yake zaɓarsa ta hanyar annabi, annabi ya isarwa da imamin, imamin shi ma ya isarwa da imamai da suka zo a bayansa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ita ce aƙidanmu akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi a'imma.
Sosai. Haka. A'imma.
To abin da ya shafi Ahlul Baiti kuma, yawa ga gurin da nake so na karanta.
Mm. Na'am. Mhm.
Nan kuma tsallake aqidatuna fil a'imma.
Na'am.
Su a'imma ɗin nan me matsayin su a wajen ku?
Mhm. Mm.
Ko sai ya ce la na'taqidu, a nuna mana gurin nan, faɗi shafin nan ko shafi na 63 a cikin wannan littafi yake cewa la na'taqidu fi a'immatina Ma ya'taqiduhu al-ghulatu wal haluliyun.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mhm.
La na'taqidu fi a'immatina ma ya'taqiduhu al-ghulatu wal haluliyun.
Mhm.
Ba ma itikadi a cikin imamai, aqidan mu a cikin imamai ba ita ce aqidar gulato ba, masu huce gona da iri, ko kuma waɗanda suke ganin Allah zai shiga cikin wani, ko ba haka ba, masu gullanci.
Na'am, masu gullanci kenan. Mm.
Yace kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
Na'am.
Waɗannan irin waɗannan mutane da suke wuce gona da iri gulatu, kalmar da take fitowa daga bakinsu ta muninta ya girmama.
Mm. Na'am.
Yace bal aqidatuna al-khassa, aqidan mu a keɓance mu yan shi'a imamiyya akan imamai na ahlul annahum basharun mithluna, mutane ne irin mu ta fuskan halitta, lahum ma lana wa alaihim ma alaina, muna da haƙoƙi, suna da haƙoƙi akan mu, muna da haƙoƙi akan su.
Mm. Allahu akbar. Mm. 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 Na'am.
Wa inna ma hum ibadun mukarramun, ai imaman nan bayan Allah ne amma ababen girmama, Allah ya girmama su.
Mm. Mm.
Iktassahumullahu ta'ala bi karamatihi wa habahum bi wilayati.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da wilaya, ya keɓanta su da karamcinsa kuma ya ba su wilaya.
Mm. Mm.
إذ كانوا في أعلى درجات الكمال اللائقة في البشر من العلم والتقوى والشجاعة والكرم والعفة وجميع الأخلاق الفاضلة والصفات الحميدة.
Mm. Na'am.
Cewa Allah ya keɓance su da ainihin ya ba su siffofi maɗaukakan siffofi na kamala wacce ta dace da mutum, na ilimi ne da taƙawa da sadaukanta da karamci da kamun kai da dukkan wasu ɗabi'u da siffofi ababen godewa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
La yudanihim ahadun min al-bashari fi makhtassu bihi, babu wanda yayi kusa da su a cikin falala ɗin nan da suka keɓanta da ita.
Na'am.
Wa bi hadha istahaqqu an yakunu a'immatan wa hudatan wa marja'an ba'da an-nabi fi kulli ma ya'udu lin-nasi min ahkamin wa hukum.
Mm. Na'am.
Cewa da wannan fifitan da suka yi, sun fi kowa ilimi ne, sun fi kowa takawa, sun fi kowa shaja'a, sun fi kowa kamun kai, sun fi kowa karamci.
Eh. Mm. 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 Mm.
Da wannan fifikon da suka yi ko ta wani ɓangare suka fi kowa, to da haka ne Allah ya sanya suka zama su ne shugabanni, kuma ya sanya suka zama marja'i wanda kowa zai koma gare su in yana son ya samu hukuncin Allah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm. Suka zama ima. Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. To, eh kuma sosai.
Wannan a taƙaice kenan aƙidar mu akan imamai, cewa ba wanda yake da itiƙadin cewa wai wani imami Allah ne, wal iyazu billahi, ko wani imami yana da ƙudura Allah, wal iyazu billahi, sai wanda yake batacce gullat, ko ba haka ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Sosai. Mm.
Kuma Allah ya tsare mu da su imamai, sun la'ance su, sun tsine musu a wurare daban-daban.
Ilahi amin. Sosai sosai.
Na'am.
Muna godiya sosai gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Za mu sake komawa hutu insha Allah. To masu kallon masu girma, na fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, inda muka ƙara zuwa kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku shigo ku ba da naku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, ko kuma ku aiko mana da saƙo kai tsaye. Da fatan za ku biyo mu. Na'am, to alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka je, kuma yanzu mun riga mun buɗe layukan waya. Za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shiri, tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da karatun da malami mana. Da fatan za ku biyo mu. Na'am, insha Allah. Kafin mu samu waya, malam, za mu sake dawowa a gare ku.
To babu laifi.
Insha Allah.
To Malam Mustapha, kaga a daidai gwargwado mun yi nuni muna son mu karkare da ita wannan muƙaddima ɗin a yau kafin wani shirin kuma mu shiga wata muƙaddima ta gaba.
Gafarta malam. Haka ne. Haka.
Shine ita wannan da muke magana cewa mun nuna a shi ainihin wannan littafi muka wanda khulasa ce ta aƙidar Shi'a imamiya.
Mm. Mm.
Wato kamar yadda muke faɗa, idan mutum zai zage mu ko sai ya zamana cewa ya san abin da yake.
Haka ne. Mm. Mm.
In mutum zai ce bai mu yadda da Ƙur'ani ba ko ba mu yadda da annabi ko wani abu makamancin haka, sai ya san me zai faɗa.
Mm. Haka ne.
Ko masu sauraron sa su ma in mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta shi ma ba zai zama wawa ɗin ba ko?
Eh, to majiyinta wawawa sosai. Mm.
To Allah ya maka hankali sai ka tsaya ka auna, ba kawai ka zauna gaban mutum Ya riƙe sifika, ya ga tarin mutane a gabansa, ya ta Ya zaƙin sifika, ya ta kakabi, ya ta faɗan magana, yana cewa kaza saboda yana zagin wasu ba.
Mm. Mm. Ma'ana zaƙi sifika. Ya ɗiba su ya ta abun nan sosai.
Ka gani ko?
Ƙwarai kuwa.
To shi kuma wanda yake cewa ma zai kafa dalili din wai akan kafircin shi, to muna jiran sa mu ji dalilin nasa.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka bane? Insha Allah ta'ala.
Ƙwarai sosai.
A ciki kamar yadda muka faɗa, bari in ƙara nuna bangon littafin nan don ga mai gani kafin na je shafin ƙarshe a ciki, na a ƙara nuna mana da shi wannan littafi dai kamar yadda na faɗa, a Ƙa'idul Imamiyya na Al'allamatul Muzaffar ko na Sheikh Muzaffar. To a ciki akwai nan abu na ƙarshe da nake so na nuna, shine nan wannan magana ta aqidatuna fil ba'thi wal ma'adi.
Na'am.
Aqidar mu akan abin da ya shafi tashin mutane, wato fil ba'th, Tashin alƙiyama da makoma.
Ranar tashin alƙiyama kenan.
Sai yake cewa aqidar mu akan wannan shine na ataqidu anna Allah ta'ala yab'athu an-nasa ba'da al-maut. Mun imanin cewa Allah zai tashi mutane bayan sun mutu, fi khalqin jadidin, a cikin wata sabuwar halitta, fil yawmil maw'udi bihi ibada, ko a cikin ranar da yayi wa bayansa alkawari cewa zai tashe su.
Na'am.
Fa yab'athu fa yuthibul muti'ina, zai saka wa waɗanda suka yi da'a gare shi da sakamako mai kyau, wa yu'adhibul asina, kuma yayi wa waɗanda suka saba masa azaba.
Haka.
Wa hadha amrun ala jumlatihi wa ma alayhi min al-basata fi al-aqidati ittafaqat alayhi shara'i'u samawiyya wal falasifa. Wannan fa abin da muka faɗa, dukkan wani addini da Allah ya saukar to fa yayi imani akwai ranar alkiyama.
Ƙwarai kuwa.
Hakan falasifa, malaman falsafa ma duk sun yadda akwai cewa akwai ranar alkiyama. Wato duk wanda bai yadda akwai kiyama ba, akwai ranar gobe kiyama ba, to ba musulmi bane.
Na'am.
Bayan ka yi imani la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mutuwa dai ko ka yi imani ko baka yi imani ba, ka san ana mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka mutu. Ko ba haka ba?
Sosai.
Ka ga babanka ya mutu ko kuma babanka ta mutu ko kuma ala ayi halin mutum ba shi da buƙatar a kafa mar dalilin cewa ana mutuwa. Ya san ana mutuwa. Ko amma za a tashi gobe kiyama. Sai yake cewa to wannan yake cewa wala mahisa lil muslimi min al-i'tiraf bihi aqidatan qur'aniyatan jaa biha nabiyyuna al-akramu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wata makawa ga mutum musulmi sai face sai ya imani da cewa fa akwai ranar gobe kiyama. Kuma wannan aƙida ce ta Alƙur'ani wacce fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi, ko ya zo da ita. Faman ya ataqidu billahi i'tiqadan qati'an, duk wanda ya yi imani da Allah yankakken itiqadi, cewa tsallan imani da cewa ya yi imani da Allah shi kaɗai ne, wa ya ataqidu kadhalika bi Muhammadin rasula, kuma yayi itiqadi, yayi imani cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, minhu rasulan minhu arsalahu bil huda wa dinil haqq, cewa manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya, la budda an yu'mina bima akhbara bihi al-Qur'anul karim min al-ba'th wath thawabi wal iqabi wal jannati wan na'imi wan nari wal jahimi. To wajibi ne ga duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah, to wajibi ne ya imani cewa annabi ya ba da labari ta hanyar Alkur'ani cewa Allah ya gaya mana akwai ranar da za a tashi mutane, ranar alkiyama, ranar da za a sakawa masu alkhairi waɗanda suka yi da'a ga Allah a ba su lada, a yi wa waɗanda suka ƙibin Allah uquba, ya musu azaba. Akwai kuma wuta, akwai ni'ima, akwai wuta da jahim. Ƙur'ani ya sarraha, ya yi bayani akan wannan aƙidoji daban-daban daban-daban akan abin da ya shafi alkiyama. Saboda haka wannan aƙidar mu ce ta abin da ya shafi. To yanzu kulasar maganar nan.
Na'am malam.
Saboda Allah, muka yi imani la ilaha illallah, muka yi imani Muhammadun Rasulullah, muka yi imani da Alƙur'anin nan, muka yi imani da ranar sakamako, muka yi imani da annabawan Allah da littattafansu. Kuma mutum saboda rashin tsoron Allah sai ya zo ya ce wai mu ba musulmai ba ne.
ya ce mu ba Duk wani sharaɗi a karan kallawa na shiga musulunci duk mun riga mun tattara shi.
Shi yasa muke so su zo su gaya mana wata aƙida a ilimance wacce musulmai suka yadda da ita ta zama musulmi, wacce ba mu cika ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani abu da za su kawo su ce saboda shi suka kafirta mu, to wallahi baya daga cikin rukunan musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ƙalubale ne. Sai dai ya ta istinbadin su ce, a ai duk wanda ya kaza to kaza, duk wanda ya kaza kaza, ya ta hawa ya ta hawa, sannan ya je ya kafirta mu. Amma duk wani abu da ka gaya mana saɓanin imani da Allah, da saɓanin imani da manzon Allah, da alƙur'anin nan da manzon Allah ya zo da shi, da annabawan Allah, da littattafan da annabawan Allah suka zo da su, da imani da ranar gobe kiyama, duk wani abu da zaka kafirta mu a kansa ƙasan wannan abin ne.
Sosai.
Wannan shine ainihin rukunan musuluncin. Kuma idan da wani abu da zaka kafirta mu a kansa, sai dai san ranka kawai mutum ya zo. Akwai wani abu da na so ne ishara da shi akan wannan.
Na'am, akramakallah.
Kaga wannan ai littafin mutum ɗaya na nuna, akwai sako ne ko na?
A ba sako.
To, Ayatullah Makarim shi ba zan ɗauko doguwan maganganu maimaita abin da aka faɗa a can ba.
Haka ne.
To shi ma ya faɗi wasu maganganu da suke shi ma littafi akan abin da ya shafi aƙidu na Shi'a Imamiyya. Ko?
Na'am.
To a nan akwai wata magana da ya yi ne da cewa ya kamata mu duba ta wannan magana ɗin a nan gurin inda yake cewa.
Na'am.
Na'am. Ana iya nuna mana wannan littafin. Na'am. Na'am. Ana iya nuna mana wannan littafin. Kagan sunansa a ƙa'iduna na Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi. Wannan shi ma akan khulasa ce ta aƙidun Shi'a Imamiyya ya rubuta.
Na'am.
Shi ma da ya taho ya zo irin wannan guri. Amma yake cewa kada ka ce babu saɓani a cikin al'ummar musulmi, cewa la akwai. Ka gani ko? Ya ce mimma la yunkaru anna fil islami kasairin risalati samawiyya mazahiba mukhtalifa. Cewa abinda ba wanda zai yi inkari cewa a cikin musuluncin nan fa akwai mazhabu kamar sauran addinan da Allah ya saukar, abin da ya shafi Masihiyya da Yahudiya da sauransu, duk sun yi saɓani. To a musulunci ma akwai irin wannan sabanin.
Ƙwarai kuwa.
Ko akwai mazhabobi daban-daban. Yake cewa li kullum minhuma khasa'isuhu al-aqaidiyya wal amaliya. Me yasa ya zama zaka iya cewa wannan mazhabar ta saba da waccan, waccan ta saba da waccan? Saboda kowace mazhaba kaje zaka ga tana da wasu abubuwa da suka keɓance ta na aƙida ko kuma na aiki. Da haka ne ta bambanta da waccan. In ka je gurin waccan sai ka ta bambanta da waccan. Haka suke. Yanzu in ka ce ash'ariyya, firka ta ash'ariyya, me yasa ta zama ash'ariyya? Saboda tana da wasu ƙa'idoji nata, wasu abubuwa da ta yi imani da su, waɗanda su kuma mu'tazila aka sun haka ne. An ka ce mu'tazila, me yasa ta zama mu'tazila? Saboda tana da wasu ƙa'idoji waɗanda sun saba da na menene aka sun saba da abin da asha'ira suka yi da su. Da haka akwai aƙidu da mazhabobi daban-daban. Amma ghaira anna hadhihi al-ikhtilafat laysat bimustawan an tamna at-taqaruba والتعاون بين أتباع هذا الدين على اختلاف مذاهبهم ومشاربهم. Yace duk da haka da waɗannan bambance-bambancen, duk irin saɓanin da ake da shi, to fa hakan bai kai matakin da za a ce kuma wai zai hana a ce kwata-kwata ba za a kusanci juna ba, a yi taimakekeniya duk da wannan saɓanin mashaya ɗin da saɓanin mazhabobi ɗin. Ba zai yi wa a ce kuma dan ka saɓa da mutum a aƙida sai ka ce to kuma tsakaninka da shi tun da shi shi'a ne ko tun da shi ɗariƙa ne, to tsakaninka da shi wa bada bainana wa baina kuma al'adawatu wal baghdha'u ne.
aƙida kaza Wato ma'ana yaƙi ne da tsakaninku.
Ba zai zama, yace ba zai hana ba a yi taimaki a kusanci juna, a yi taimakekeniya. Da irin wata ma'ana shine ba zai hana ni a matsayina na mabiyin makarantar Ahlul Baiti in je gurinka in ziyarce ka ziyara ta zumunci. A kana da wani taro na addini ka gayyace ni in je gurinka, ni ma ina da wani abu na addini in gayyace ka ka zo gurina. Abinda muka fahimci juna a kai, mu kusanci juna, mu zauna mai taimakekeniya.
Kuma ba a ce dole sai ka bi aƙida ta
ko ba yana nufin sai ka bi aƙidar wancan ka ajiye taka ba, shi kuma ya bi taka ya ajiye tasa. Haka ne ko? A nan sai yake cewa Ka gani, ya ci gaba da cewa wannan na gama shine fa ra'ayin aqidan malaman mu akan cewa mu a matsayin mu na mabiya Ahlul Baiti, to ba yana nuna kuma muna ganin kowa kafiri ne, kowa ba za mu yi mu'amala da shi ba, kowa ba za mu kusance shi ba.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm. Mm.
Ce a'a, ba haka ba ne,
Mm.
ba haka ba ne.
Na'am.
Kana da bambancin aƙida, ni ma ina da bambancin aƙida.
Mm.
To wannan bambancin na aƙida ba zai hana mu haɗu guri ɗaya mu kusanci juna mai taimakekeniya ba akan abin da zai amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu, ko da ku iya duniyar mu ne kawai.
Mhm. Sosai. Mana akwai waya, muna tare da wani mai. Na'am, to da alamar wayar ta yanke, za mu ɗora in ya sake dawowa za mu saurare shi insha Allah.
Na.
Na'am.
Na.
Mm.
To kaga wannan magana ce kenan daga cikin ɗaya daga cikin malamai, inda yake ci gaba da cewa saboda haka wannan zai iya haithu yumkinuhum bitta'awuni al-ihtifazu bikiyanihim wa wujudihim amama tayyarat ash-sharqi wal gharbi wa ihbat mukhattatat al-a'da'i lin-nail minhum.
Mm. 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 Mhm.
Inda musulmi za su ajiye bambancin aƙida, ne masa uzuri fahimtarsa fahimtarsa ce, ya mun uzuri fahimta ta fahimta ta ce, mu haɗu da sunan musulmi, wancan yana wazifarsa kai ba ka yi, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wancan yana maulidi kai ba ka yi, ko wannan yana ainihin wato ziyarar Ahlul Baiti, ko kai kuma a gurinka ba za ka so ka je ba, ka so ka je, ko misali.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To kada ya zamanto ka hayyake masa, ka ɗauki wannan saɓanin wani abu ne da zai hana kwata-kwata a yi mu'amala, a zo a kusanci juna, ce da hakan zai taimaka mu kiyaye samuwarmu a matsayin musulmi.
Mm. Mm.
Maƙiya addini na gabas da na yamma sun yi wa addinin nan ca, kullum so suke su ga menene sun ƙirƙiri abin da zai zama ya kawo matsala a cikin musuluncin nan.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai, sosai kuwa.
Ka gani ko?
Mm.
To saboda haka yake cewa lallai irin waɗannan abubuwa dole ne a samu kafa wacce za a bi a haɗu a haɗa kai tsakanin al'ummar musulmi, Allah ƙalla a kusanci juna.
Mm. Mm. Kuma shi yasa muna ganin akramakallahu al'ummai daban-daban a duniya, hatta su kansu Ahlus sunna ɗin, Wahabiyawa ko Salafawa, akwai taro na duniya da suke yi su gaggayyaci kowane ɓangare tsakanin ɗariƙa, sufaye da izala da kuma shi'a, a zo a haɗu domin dai a tabbatar Rabitatul Alam Islami, eh sosai suna tattaunawa.
Haka ne. Wannan Rabitatul Alamin Islami. Ka gani? To wannan ma ai shine abin da muke faɗa, shine in dai a ilimance ne za ka kafirta shi'a, to sai dai ka yi san ranka.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma abin da ke mai da mutum musulmi wanda yake da nassan Alƙur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sun cika shi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko duk wani abu da za ka kawo ka kafirta su da shi, to abin da yake ba musuluncin ba ne balle ya zama kafirci.
Mm. Mm. Mm.
Ko ba musulunci ba ne, baya daga cikin aƙida, baya daga cikin rukunin musulunci.
Sosai, sosai. Mm. Mm.
Ko in ka ɗauko kowace aƙida ka faɗa haka, sai dai watakila ka ce kai a gurinka laifi ne, ko a gurinka kaza ba daidai ba ne, amma ba dai da wannan abin ka fitar da mutum daga musulunci ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Sosai, sosai. Mm.
A nan Ayatullah Sheikh Makarim ya ci gaba da cewa wa min afdali subulil ma'rifati almutabadila ko almutabadala mutala'atu aqaidi kulli madhhabin fil usul wal furu'i min ulama il madhhabi nafsi.
Mm. Mhm. Oh. Mm. Na'am.
Yace daga cikin hanyoyi da zai janyo a samu ma'arifa, musanyan wato ka san me nake in san me kake, shine ba in tafi gurin maƙiyinka, maƙiyinka ya faɗi kaza a kanka ba.
Mm. Mhm.
In za ka tafi kana son shi ka san mecece shi'a, sai ka tafi littafin maƙiyin shi'a.
Mm.
Wancan mutumin wai ya rubuta wani littafi Butlanu a ƙa'idar shi'a, ɓacewar a gidan shi'a.
Mm. Mm. Wai a wajensa kake so ka saurara?
Sai ka ce to, a ce ka ce to wancan maƙiyin a gurinsa za ka je ka karanta bayanin shi'a.
Mm. Mm.
Ya ce a hanya ita ce a je a karanta littattafan mazhabas, ko wanda suka da wanda malaman su na usul ɗinsu, in usul ɗin shi'a kake so sai ka tafi gurin malaman usul ɗin shi'a ɗin a ƙa'idar na shi'a me suka faɗa, kamar yadda muka karanta wannan littafin.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa sosai.
In a furu' ne, a mas'aloli ne na fiqihu, sai ka zo ka ga ya suka karanta, ya suka faɗi wannan mas'alolin.
Mm. Mm.
Ko Idan baka gane ba, ka je gurin su ka zauna su karanta maka mana, su karanta maka bayani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Tunda da yawa an ka ɗau littafi, wataƙila kana iya zuwa ka karanta wani abu ka fahimta daban, su kuma abin da suke nufi daban.
Sosai.
Ka gani, sai yake cewa wa illa, in ko ba haka ba, fal innal ittila'a ala mu'taqadati ayyi madhhabin min khilal al-jahilin bihi aw biwasitati al-aduwi yahjibu an al-wusul ila al-hadaf wa yu'addi ila al-iftiraq badalan an al-ittihadi.
Na'am.
Yace in kuwa ba haka ba, kace zaka karanta mazhabar wasu ta hanyar maƙiyansu, wai za ka kalla maƙiyin Shi'a abin da ya rubuta a kan Shi'a, wai shi za ka ɗauka ka wai Shi'a hukunci da shi. Ko kuma in kana son ka karanta ka san aƙidar Salafawa, ka tafi littattafan da su Salafawan su suka rubuta, sai ka karanta. In kana son ka san aƙida ko kuma usulubi na koyarwa ta ɗariƙa, ka samu littafin su ɗariƙa da in baka gane ba, saboda wataƙila akwai wasu ma'anoni da kai baka gane ba, baka je makarantar ba balle ka gane, ka tambaye su su yi maka bayani.
Ƙwarai kuwa.
In kwa ba haka aka yi ba, to zai zo kana ta jifan mutane, kana kafirta su, kana fidda su daga musulunci, alhali kai baka fahimci abin ba ne, ko kuma alhali daga gurin maƙiyansu ka karanta, alhali daga gurin wasu jahilai wanda ba su san abin ba suka karanta. Ko waɗanda ba su san abin ba daga gurin su ka karɓa, waɗanda suke ƙin abin a gurin su ka karɓa, waɗanda suke gaba da abin a hannun su ka karɓa. Don haka maimakon a samu haɗin kai, me zai janyo? Zai janyo ne kawai a samu saɓani, a samu kuma wato ainihin ƙara kafirta juna da sunan ana yin addini. Ban san minti nawa ya rage mana ba.
Kamar minti 2 haka ya rage mana.
To a cikin wannan kulasan abin da zan karkare gare shi shine, ko a iya nan muka tsaya, ko a iya nan muka tsaya, mun ga cewa ainihin aƙida ta Shi'a Imamiyya shine imani da la ilaha illallah, Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullahi wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
haka, Muhammadu Rasulullah. Rasuluhu.
Sannan kuma mun yi imani akwai ranar alkiyama, mun yi imani da manzannin Allah, mun yi imani ko mun yi imani da littattafan da manzannin Allah suka zo da su.
Na'am.
Sannan kuma a wajenmu imamanci bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama nassi ne daga Allah ya zo mana ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sosai.
Imami bayan manzan Allah shine Aliyu dan Abu Talib da kuma Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini guda tara alaihimu salatu wassalamu. Idan ka fahimci wannan, to ita ce aƙidar mu. Sannan waɗannan imamai na Ahlul Baiti khalifofi ne na manzan Allah.
Na'am. Sallallahu
Waɗannan bayan Allah ne, kuma Allah ne ya girmama su, ya keɓance su da falalar a yi musu da'a sakamakon sun fifita akan kowa. Wannan kulasa kenan.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To masha Allah, muna godiya akramakallah, da fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi kuma ya sa a mizani. To masu kallon mu masu girma, a nan wato shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan. Zan yi ban kwana da ku a madadin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad da ya bayani, ni da na gabatar Mustapha Said nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.